Iyaye masu ba ma yara waya su daɗe, su yi awanni, wasu yaran gaba ɗaya yinin rayuwansu da waya yake ƙarewa, su ta taɓa waya, a ta kallace-kallace, a danna wannan, a taɓa wannan. Yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa bayi da amfani yin wannan abu, ba yara kaɗai ba, mu ma kanmu manya, adults, it's not good a ce ko da yaushe muna riƙe da wayoyi, muna duba waya. Sai ku ga screen time na wasu zai kai 8 hours, 10 hours or even more than that. Gaba ɗaya rayuwansu a waya zai ƙare, a taɓa wannan, a danna wannan, a aje waya, ana kallon TV, haka dai ko da yaushe. They are not aware of abubuwan da suke faruwa around them. So yana da matuƙar muhimmanci a rage ba ma yara waya. According to American Academy of Pediatrics, sun ce yaron da yake shekara bai kai shekara 2 ba, ba ruwan shi da harkan screen, anything screen ba ruwan shi da shi. Saboda yara suna koyo ne da abubuwan da ke faruwa around them, suna kamata a ce ga mutane suna ganin mutane, suna koyon abubuwa da mutane, ba a haɗa su da wayoyi ba. Na san cewa iyaye da dama suna ba yara waya ne saboda ya ɗauke musu hankali, su kuma su samu su je su yi abubuwan gabansu. So wannan ba su wayan da ake yi zai taimaka muku a wannan lokacin, amma gaba zai zo yana affecting yaran. So yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. So kamar yadda nake gaya muku, shekara ƙasa ga shekara 2 ba ruwansu da anything screen, ba ruwansu, bai kamata a haɗa su da anything screen ba. Shekara 2 zuwa shekara 12, awa 1 a rana. In 24 hours, awa 1 at least, awa kar ya wuce awa 1 da maybe in waya ne za su taɓa ko ma dai me za su yi, kar ya wuce awa 1, screen time ɗinsu kar ya wuce awa 1. Shekara 12 zuwa sama, zuwa mu kenan adults, awa 2 a ƙa'ida kenan, kar ya wuce awa 2. So ba kyau a ce rayuwanka gaba ɗaya a waya yake ƙarewa. Like su mutanen da suke tare, za ku ga wasu akwai mutane kusa da su, yanzu za a zauna ana conversation, ana magana, sai ga mutum yana pressing phone, yana pressing phone. Ni personally I feel that as disrespect. Idan kana magana da mutum, abin da yake faɗa bai da muhimmanci, ko kuma ka ƙosa ya gama abin da yake ya tafi, shine za ka riƙe waya ka ta daddannawa, ka ta daddannawa. So yana da matuƙar muhimmanci mu rage, like mu yi finding abubuwa da za mu dinga engaging kanmu da su, ba kawai mu zauna mu ta kallon abubuwan da wasu abubuwan ba gaskiya ba, wasu abubuwan shirme, ga dai su nan abubuwa da yawa. Yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Allah ya sa mu dace.